Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da Dr. Abdulrashid Shehu kan abin da ya shafi motsa jiki. Muna fata kuna ci gaba da kasancewa tare da mu. To likita, kusan a bayanin ka nuna mana cewa babu wani jiki dai da baya buƙatar motsa jiki, kuma babu wani lokaci da za a ce iya wannan lokacin za a motsa jiki, in an kai wasu shekaru ba buƙata.
Na'am. Na'am.
Haka ne.
Haka ne, kamar yadda nake cewa shine kowane lokaci da kuma kowane yanayi ana buƙatar motsa jiki, saboda shi motsa jikin yana da muhimmanci. Kamar yadda kullum muna cin abinci,
Haka ne.
kullum ana cin abinci, to haka nan kuma jiki yake da buƙatar motsa jiki. Hatta misali in ka kalli wasu abubuwa, ban san wannan zan yi magana ne ga musulmi misali a ce, in ka kalli waɗanda ba musulmi ba,
Eh. Eh. Eh.
za ka ga in suka zo, kamar wanda ba su da labarin musulmi haka, in suka zo suka haɗu da musulmi, to farkon in suka ga suna sallah za su ɗauka suna motsa jiki ne.
To.
Ka gane kenan? So kaga cikin hikimar Ubangiji sai ya sa wa musulmi cewa su riƙa yin sallah, wanda sallar nan inda misali za a ce mutum ya zauna ya karanta wani abu misali, inda haka Allah ya ce musulmi su yi, kaga shi za a yi.
Eh. Eh. Eh.
So amma sai aka yi ta yanayi wanda ya kama da motsa jiki shi kan shi ita sallan kaɗai.
Sau 5 a kowace rana.
Kuma ba yawa, sau 5 a rana, a yi da sassafe, a yi da rana, a yi da daddare kafin a kwanta.
Eh. Haka ne.
So kaga shi motsa jiki, to daga wannan ma misali za mu iya gane cewa motsa jiki shi yana da muhimmanci a abin nan. Kuma hatta bincike mafi yawa mutane, masana har waɗanda ba musulmi ba, suna ganin cewa sallah tana da gayan muhimmanci wajen kaman unwanin motsa jiki haka a wajen musulmi.
A rayuwar ɗan adam. Mm. Mm.
Duk da kila wanda ba musulmi ba binciken da suka yi akan irin wannan ba ya yawaita ba ne, amma lallai sallah tana da gayan muhimmanci wajen motsa jiki, wanda kuma kaga yanda Allah ya samu mutane za a yi ta kullum ne, ba ranar da za a
Mm. Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
fasa. So kaga shi ma wannan ba ina cewa motsa jiki daidai yake da sallah ba ne, amma dai ina ƙoƙarin in ce cikin sallah ko kuma cikin ibadun da Allah ya sa mana shine akwai wata ibada mai kama da motsa jiki.
Eh. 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 Gaskiya ne. Bayan ta wajibi kuma da ta mustahabbi ma.
To haka kuma ta wajibi, yauwa. To haka nan shi ma abin nan motsa jiki ya kamata ya zama an yi shi kullum, ƙari akan sallolin da ake yi, to ya zama kullum ana yi.
Haka ne. Mm.
Kada
Ma'ana sallolin ba su wadatar ba kenan.
eh to ba ina cewa salloli, su salloli suna da nasu abin nan.
Eh, ɓangare ɗin.
Eh, ina ƙoƙarin in ce kamar sallah za ta iya zama manuniya ga cewa motsa jiki yana da muhimmanci.
Mm. Ya kamata a ringa motsawa. Mm.
Sannan ma in muka ɗauki hatta aikin haji ma, kaga shi ma yana da nau'i na motsa jiki.
Haka ne. Eh. Motsa jiki.
Har da za ka gama wasu mutanenmu ko wasu mutane wanda ba su motsa jiki, mafiya za ka ga in sun je a aikin hajji wani lokaci suna shan wahala.
Haka ne.
Sai ka ga ko su ce ana ture su ko wani abu, ko kuma su ce a yanzu Safa da Marwa ko kuma daga wasu wurare dai da an gaji, saboda ƙila lokaci yauwa lokacin da ana gida in nan da nan ne sai an hau mota, nan da can sai an hau mashin, kaga jikin baya motsawa.
Subhanallah. Eh. Ba a saba tattakawa ba. Mm.
So in an je abin nan ɗin, wasu ma za ka ga in an je aikin hajji sai ka ga daga masauki zuwa inda za a je a yi sallah sai a ce kai an gaji, ba za a iya zuwa.
Haka ne.
Kuma inda za a je a yi sallah kaga wuri ne mai mahimmanci. So ita sallah tana da kai, shi motsa jiki yana da gayan muhimmanci, kuma hatta a cikin ibada wanda ke motsa jiki sosai za ka ga hatta ibadu na yau da gobe za ka ga ba za su mai wahala ba, saboda jikin shi yana aiki ko kuma yana aikace aikace fiye da wannan.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne.
To wannan kenan.
Masha Allah. To kaman a masu aikin ƙarfi, ko da yake kafin mu je nan, shi motsa jiki ɗin kamar wannan tafiya da aka ce mafi ƙaranci.
Na'am.
Akwai buƙatar ya zamana an yi gumi ne duk motsa jikin da za a yi zamana an zubar da gumi, ko kawai dai ya zamana an motsa ɗin ko da ba a yi gumi ba?
Eh, to motsa jiki ba lallai sai an yi gumi ba, ba lallai sai mutum ya yi zufa ba sai ya abin nan.
Mhm. Eh.
Abin da dai ake buƙata shine lokacin da alal misali lokacin da mutum ya yi, ana aunawa ne. Misali ana tunanin lokacin da mutum ya yi tafiya
Mm. Mm.
misali ta minti 30 da sauri da sauri, to ana tunanin aƙalla zai iya ƙona abin nan me yake da suna kamar cholesterol ko kuma zai ƙona glucose yanayi kaza, miƙidari kaza.
Mm. Mm. To.
Wanda wannan kamar za a iya ce shine wani daga cikin shi zai iya kasancewa shine ya hau daga cikin abin da mutum yake amfani da shi. So kaga in an ƙona shi zai kama kamar ya daidaita kenan.
Haka ne.
To sannan kuma lokacin da ma mutum ya yi wannan, to za ka ga duka jikin shi ya amsa.
To, eh. Mhm.
Ina fata an gane.
Na'am.
Duka jikin shi kila idan ya dawo ya zauna, za ka ga kila ƙafafuwan shi da hannayen shi da jikin shi, za ka ji akwai alamun cewa eh lallai yanzu jikin shi yana jin cewa ya yi wani abu na motsa jiki.
Mm. Eh. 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 Motsa jiki.
Sannan kuma shi motsa jikin in son samu ne ma ya zama lokaci bayan lokaci ana ƙarawa.
Mm.
Misali lokacin da ya yi kwanaki ko ya yi wasu lokuta yana yin irin wannan motsa jikin, to zuwa wani lokaci ya ƙara.
Eh.
Misali yanzu maimakon ya zama yana yin tafiyar minti 30, to yanzu ƙila ya riƙa yin gudu ko ya riƙa
Mm. Mm.
yin wasu guje-guje ko kuma ya riƙa yin wasu wasanni, ko misali ya haɗa da wasanni, misali ko table tennis ko ƙwallo, ko ya danganta dai da
To. Eh. Mm. Eh. Abin da zai zama jikinsa ya motsa sosai.
yawa abin da zai zama jikinsa ya motsa, kuma ya zama shi misali abin da zai iya.
Mhm.
Musamman yawa kada ya ɗauko abin da bai iya yi.
Kada ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa.
Kamar misali a ce zai yi ƙwallo, to ƙila ba zai iya yin ƙwallo ba.
Eh.
Kaga in ya ɗauki wannan ƙarshe zai fara ne ya bari. Wanda kuma can baya na ce in son samu ne ya zama mutum abin da ya fara to kar ya bari, to ya zama ya ci gaba dai.
Haka ne. Ya bar shi haka ne.
Alal misali in zai iya yi, ban san abin nan ba.
Eh. Mm. Mm.
Misali hatta iyo a ruwa misali motsa jiki ne.
Shi ma motsa jiki ne. Mm.
Hatta ma wasu suna cewa idan lokacin da misali mutum kamar masu ciwon baya, sai a ce mutum ya shiga ruwa wanda zai kawo shi ko bakin wuya ko bakin kafaɗa, sai ya riƙa tafiya a kai
Mm. Mhm. Eh. To a cikin ruwa ɗin.
a cikin ruwa, zai mashi maganin ciwon baya.
Ikon Allah.
Saboda shi lokacin da yake tafiya to kaga ruwan yana tura shi baya, kuma zai ƙoƙari ya ga ya tafi da sauransu, yana abin nan wato kaman ba yana tafiya ba ne, kaman ba a cikin ruwa ba.
Mm. Haka ne. Eh.
So duka akwai wasanni daban-daban wanda ya kamata mutane kowa ya zaɓi wanda zai iya yi mashi. Ko ma misali hawan keke misali. Alal misali na san akwai ƙasashen Turai da sun ci gaba, za ka ga mutum yana da mota amma ya aje ta zai tafi gurin aiki sai ya hau keke.
Mm. Eh. Ya hau keke.
Kafin ya je wurin da zai je ya hau keken nan ko ya je wurin aikin nan, kila ko da bai yi gumi ba aƙalla jikin shi ya motsa.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Kaga tun da safe.
Haka ne.
Haka nan kuma in an tashi zai hau keken nan ya dawo gida.
Mm. Haka ne.
Mu kuma sai ka ga yanzu mutum yana da mota kila in ka ga ya aje ta to yana tsoron abin da ake ce ma traffic ne, wato go slow a hanya, sai ya ce bari ya sai mashin.
Eh. Go slow ko abin da muka saba cewa eh.
Amma baya tunanin bari ya sai keke kila ya motsa jiki.
Ƙila ma a samu sauƙin sayan mai da sauransu.
Yau wato ka gani haka nan ma har da gurɓata ma yanayi, tunda yanzu mun zo yanayin da ana kuka da gurɓatar yanayi da motoci da babura da sauransu.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
So shi ma yana taimakawa sosai ya zama ko da mutum da ya zaɓi abin da zai iya yi.
Mm.
In keke zai hau, masha Allah. In tafiya ƙasa zai yi,
Shi ma nau'i ne kenan na motsa jiki hawa keke ɗin.
hawa keke sosai. Motsa jiki abubuwa da yawa ne wanda kamar yadda na ce wasu za a ɗauka kamar me yake da suna motsa jiki ne ko kuma wasanni ne.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Wasu kuma in real ba ma wasa ba ne. Kamar misali yanzu hawa keke, ana yin hawa keke misali a matsayin wasanni ko kuma a matsayin tsere da sauransu.
Haka ne. Eh. Eh.
Amma lokacin da misali ka zama mutum yana hawa keke yana zuwa wajen ayyukan shi, wannan ba zai zama wasa ba, sai zai zama da unwanin motsa jiki. To kaga kuma zai taimaka ma lafiyan shi.
To. Eh, gaskiya ne.
To irin waɗannan abubuwan dai.
Haka ne. Duk da dai kamar shi keke za ka ga ba duka jikin ne yake motsawa ba.
Lallai duka jiki yake motsa.
To.
Dan in ka hau misali kai tafiya, misali in mutum ya kwana biyu bai hau keke ba, so in ya hau keke to duka jikin shi sai wani ma sai ya yi jinya.
Eh. Eh. Ah, haka ne.
Saboda akwai babban mutum da na san da ya hau keke ya yi tafiyan kamar kilomita 7 a kan keke.
Eh. A kan keke.
To da ya dawo washe gari sai da aka ɗan kai rana ta abin nan sannan ya iya tashi da ƙyar.
Subhanallah.
Saboda an kwana biyu ba a hau ba. Kuma duka yawa to duka jikin kaga wannan shekarun da aka ɗauka ba a hau ba, jikin ya ɗan yi bacci.
Eh, duk da an hau a baya kuma amma dai. Eh.
To yanzu kuma an tada shi lokaci guda to kuma ƙila sai ya gaza.
Haka ne.
To inda zai ci gaba da hawa misali ya hau, to kuma jikin shi zai koma Yanzu dan ya hau keke baya jin komai saboda abun nan.
Mm. Haka ne. Eh. Haka ne.
To amma wanda ya daɗe bai hau ba, to za ka ga ya motsa jiki, zai motsa ƙirjin shi, zai motsa ƙafafuwan shi, zai motsa hannayen shi da sauransu.
Mm.
Kuma za ka ga in ma yana sauri ne misali akan keken, za ka ga har zufa zai iya yi.
Haka ne. Mm. Eh, ko kuma in ya samu hawa ba gangara ba.
Yauwa in ya samu hawa, masha Allah, ba gangara, sai ka ga ana ta zufa da sauransu.
Eh. Ana haki ƙila.
Yauwa, to ka gani. So shi ma keke yana da muhimmanci sosai.
Eh.
Ko tafiya ko guje-guje, ko duk da ma yanzu ka ga misali kaman yanzu zamani ya zo akwai kayan wasanni wanda mutum zai saya ya sa a ɗaki
To. Mm. Gaskiya ne. Eh, yana yi a ɗakinsa ba tare da ya fito waje ba.
ba tare da ya fito ba. So akwai wasanni dai da yawa wanda mutum zai iya yi.
Ta yiwu ma a cikin AC ba tare da ya yi gumi ba.
To lallai kam.
Haka ne. To likita, muna godiya sosai.
To insha Allah.
To shi abin da muke so mu tambaya, kamar masu aikin ƙarfi irin dako, tura wheelbarrow irin waɗannan ko magina ma wanda za ka ga kusan su hau sama su yo ƙasa su abun nan.
Na'am. Na'am.
To su ma wannan ana sa su a cikin suna motsa jiki ne bisa wannan aikin da suke yi ne?
Eh to gaskiya wannan za a iya cewa suna motsa jiki.
Haka ne.
So amma motsa jikinsu ƙila zai zama kaman misali masu aikin ƙarfi.
Eh.
Za ka ga wasu sukan samu ko ciwon baya ko ƙila ciwon hannu ko wasu abubuwa dalilin ayyukan da suke yi.
To. Mhm.
Ina fata ka gane. So amma lokacin da misali bayan sun yi wannan, to akwai hanyoyin da za su bi sai ya zama sun motsa jiki, wannan matsalolin na wanda ya shafi ayyukansu sun kiyaye su.
Eh, na'am. Mm. Mm.
Amma lallai su ma za ka ga motsa jiki ne sosai.
To.
Duk da kuma akwai ayyukan da ko kuma ayyuka wanda zai zama kamar su ba motsa jiki ba ne.
Haka ne. Mm.
Wanda idan eh kamar misalin ban san misalin da zan kawo ba amma
Kuma aikin ƙarfin ne. Kamar masu tura kurar ruwa haka.
a'a, ba su ba. Kamar misali wasu wanda za ka ga ko suna yin aiki a zaune haka ko suna kamar misali ban san teloli, telo ba a kiransu aikin ƙarfi ko?
Eh. A gaskiya su
To akwai wasu sana'o'in da misali za ka ga ana yi.
ana zaune, amma ƙila akwai na zaune wanda yake buge-buge haka, buge-buge kamar na ƙira haka.
Yauwa, yauwa, to ka ga irin waɗannan za ka ga su ba aikin ƙarfi ba ne.
Eh. Ba, ma'ana ba motsa jiki ba ne saboda hannun ne yake buge-buge haka.
Ba motsa jiki, yauwa, ba motsa jiki ba ne.
Eh.
Yauwa, to za ka ga shi wannan yana buƙatar ya
Ko masu bugun kaya haka yanzu da ake ta shadda in an wanke ɗin nan haka za ka ga suna ta bugu haka.
yauwa. Yauwa, to za ka ga shi wannan ba bai cika bai zama motsa jiki ba. Ko kuma misali wanda zai ban san dai sana'o'in wasu sana'o'in ba sosai.
To. Eh, haka ne.
Amma za ka ga wanda bai cika motsawa ba ko yana zaune ne ko kuma a motsin da yake ɗan wuri kaɗan ne.
Eh. Kaɗan ne kawai dai yana zaune ne wani ɓangare na jikinsa yana aiki.
Yauwa. Eh, ko kuma hannuwan shi ne misali aikin hannun ya fi yawa.
Eh, haka ne.
To za ka ga shi wannan ya yauwa kamar misali
Aha, amma wanda yake tashi ya nan ya nan misali ko mai talla ko mai dako ko abun nan irin wannan.
yauwa an mai talla shi wannan to tafiya ce za a iya cewa yana motsa jiki. Amma kamar mai dako, mai tura wheelbarrow, mai magina da sauransu, za ka ga wannan zai zama yauwa motsa jiki ne sosai.
Haka ne. Eh. Su kullum suna cikin motsa jiki ne kenan.
Kuma za ka ga lallai suna da lafiya ba laifi, alhamdulillah.
Haka ne. Mhm. Haka ne. To kamar shi motsa jiki abin da musamman masu irin wannan aiki ɗin to da kuma waɗanda suka ɗauka ma kansa kamar motsa jiki ɗin a kullum.
Na'am.
To ta ɓangaren abinci akwai abin da ya kamata lalle su ci ne saboda ya zamana yayi daidai da motsa jikin, abin da yake shiga yayi daidai da abin da ake motsawa ɗin. Tunda kullum ana ci kamar yadda ka ce kuma ana da buƙata a motsa jiki.
Na'am. Mm. To masu irin wannan abin masu motsa jiki misali in muka ɗauki abinci, to ya kamata kawai su ce mu ce balanced diet, wato abinci mai gina jiki.
Mm. Kada a zauna da yunwa kenan.
Eh, wanda ya ƙunshi kome da kome.
Aha.
In kuma misali ya zama kamar misali in masu guje-guje ne wanda suke motsa jiki mai yawa kamar masu tsere misali gudun kilomita ko mita 400 ko wani abu makamancin haka ko 1,200, to za ka ga su waɗannan ko kuma sun ɗauki wannan a matsayin ko sana'a ko wasu abubuwa kamar 'yan ƙwallo da sauransu, akwai buƙatar su ci abinci mai sa kuzari saboda yanayin abun nan ɗinsu.
Eh. Mm. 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 Eh. Mm. Eh. Aha. Abinci ne mai gina jiki kamar yadda ka ce ke nan haka.
Eh, abinci mai gina jiki ko kuma su ƙara da abinci mai kuzari kamar misali carbohydrate irin su shinkafa, doya, dankali da sauransu, irin waɗannan abubuwa wanda zai taimaka wa kuzarinsu na
Mhm. To. Eh.
Zai zama an yi balance kenan, motsa jikin da kuma abin da ake ci kenan.
Yauwa, an yi balance. Yauwa, in ma kuma suka ci abinci mai gina jiki ya wadatar, aƙalla dai ya zama sun ci abinci sosai wanda zai zama ya samar musu da wannan.
Mhm. Ya taimaka wajen motsa jiki ɗin.
Wannan kuma su ne ga masu yin, kama a ce kaman sun ɗauki wannan a matsayin kamar misali masu aikin ƙarfi, wanda kaga wannan yana cikin sana'o'insu ne.
Eh. Eh.
Amma misali wanda shi wannan ba sana'a shi ba ne, ƙila zai je kasuwa ne, a zai je ofis ne, ƙila in ya samu lokaci a rana ko kuma a cikin sati ya samu sau ɗaya ko sau biyu, kaga shi wannan ba buƙatar sai ya ci wani abinci na musamman.
Eh. To.
Abincin shi dai na yau da kullum shi yana iya ci.
Eh, da yake ci tunda ba wannan ne sana'arsa ba.
Yauwa, tunda ba wannan ne ya mai da hankali kai ba, kawai yana yi ne saboda ya taimakawa lafiyar shi.
Mm.
So kaga wannan ba buƙatar sai ya ci abinci ma na musamman, sai dai in akwai abin da ƙila likita ya ce mashi ya ci ko yana da wata rashin lafiya ko wani abu.
Haka ne. Mhm.
To a wannan lokacin ne zai tsaya a kan yauwa abin da aka ce mashi kar ya ci ko kuma abin da aka ce ya ci.
Haka ne. Eh, abin da likita ya ce masa. Haka ne.
So wannan shi ne.
Mm. Haka ne. To kamar wanda ya ɗauki kamar zai yi gudu haka wajen motsa jiki, za ka ji ana cewa idan ya tsaya kada ya zauna ko kada ya sunkuya ko kuma kada ma ya kewaya ya tsuguna haka, ma'ana ya kewaya banɗaki haka.
Na'am. Mm. Eh. Na'am. Na'am.
To akwai illoli ne bisa haka ɗin ga wanda ya gudu ya dawo yana haki ɗin nan ya wannan?
Eh, eh, akwai abun nan wani akwai, to bari in faro shi daga farko.
Eh.
Shine shi motsa jiki yana da wani abu guda, shine kafin mutum ya fara ana son ya zama ya kamar ya yi warming, ana cewa warming misali.
Eh. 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 To.
Kaman
Kada ya fara lokaci guda kai tsaye kenan.
yauwa, eh, kada kawai misali yanzu ya zo sai ya ɗan misali zai yi gudu sai ya sa gajeren wando kawai sai ya danna da gudu.
Eh. Falfalla. Eh.
Ana son ƙila ya fara da tafiya sai ya ɗan fara abin yauwa sauri sauri ƙila 440, kaman ban san 440 yana da suna da Hausa, yauwa kamar sassarfa.
Mhm. Sauri sauri. Aha. Eh. Sassarfa kenan. Eh.
To daga nan sai ya zama ya yauwa, sannan sai ya tsinke a guje.
Tsinke a guje. Aha.
Sannan kuma idan ya dawo misali ko ya gama, so sai ya zama kuma a hankali a hankali ko da zai tsaya misali, to sai ya zama ya zagaya.
Wajen tsayawa ɗin. Mm.
Saboda me?
Mm.
Saboda yanzu zuciyar shi tana bugawa da ƙarfi ko kuma wajen yauwa.
Mhm. Idan ya dawo daga gudun kada ya zauna sai ya ɗan kewaya ya kewaya haka.
Eh, kamar misali wajen farawa za ka ga yanzu yana ƙoƙarin jikin shi yanzu
Mm.
ya fahimci cewa yanzu zai yi wani aikin na musamman.
Haka ne.
So jikin shi a hankali zai shirya ma wannan.
Eh. Mm.
Hakanan kuma in ya gama yanzu jikin shi a hankali zai daidaita da wannan.
Mhm.
Saboda wani lokaci in ya zauna to sai ka ga ya ɗan jima yanzu yana ta fama da bugun zuciyan, saboda yanzu ƙila ya zauna ko ya takura jikin shi, jijiyoyin jini da sauransu sun ɗan takuru.
Zuciya tana bugawa.
To kaga yanzu jinin bai wucewa, yanzu ita zuciyan za ka ga kamar ya koma zuciyan da sauransu irin wannan abubuwan.
Eh.
So yana da kyau sai ya zama ko ya tsaya a tsaye ko kuma ya zagaya haka a hankali a hankali, yanzu ya fahimci jikin shi ya fara dawowa daidai sannan ya tsaya.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
Saboda idan ya yi haka nan, idan bai yi haka nan ba kai, to illan ko kuma abin zai dawo ma zuciyan ne.
Aha. Eh. To.
Na fata an gane.
Eh, na'am.
So wannan shine illa. Gara ya zama ya abin nan bi a hankali saboda
Aha. Kamar yadda ya bi a hankali wajen farawa, ya bi a hankali wajen tsayawa kenan.
wajen tsayawa haka ne. So wannan shine ko da ma ya tsaya lokaci guda ƙila ya gaji.
Aha, haka ne. Eh.
So amma kada ko ya kwanta ko ya abin da dai ake so shine ya ɗan zagaya haka ko da ba a guje ba, kawai ya zama ya yi sauri a hankali kamar minti 1 minti 2 shikenan, to yanzu jikin ya fahimci cewa za a tsaya.
Eh. Mm. Za a tsaya.
To wannan shine.
Haka ne. Aha. To kamar mutanen da shekarunsu suka ja, ƙasa ne suka girma ko kuma waɗanda basa sha'awar irin waɗannan guje-gujen na motsa jiki haka kamar wasanni in ya kyauta mu kira shi haka tun da dai motsa jiki.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To su kamar me ya kamata su yi irin waɗannan mutanen?
Na'am. To mutanen da suka manyanta misali, idan za su yi wasanni ko kuma za su yi motsa jiki tunda su dai ka yanzu ba za su yi wasa ba sai dai motsa jiki.
Eh. Ƙila ma a unguwa sai kaga ana cewa Subhanallah.
Yauwa, aka ga dattijo ƙila ba yauwa.
Ya sa gajeren wando zai ɗan yi gudu haka.
To abin da ya kamata shine kaga ya kalli, yana iya kallon shi wane ne ko kuma ya kalli wane wasa ne ya dace ko kuma wane motsa jiki ne ya dace da shi.
Haka ne. Haka ne.
Alal misali in ya manyanta dama sana'ar shi ba aikin ƙarfi ba ne.
Eh.
Sana'ar shi ba
Ƙila kawai dai ana ganin sa a mota yana wucewa ofis yake ƙila.
yauwa, yauwa shi kenan. To kaga misali zai iya sayan keke. Na san dai ban tunani sai dai in ƙila yanayin mu yana iya sayan keke ya zagaya unguwa. Ko kuma a misali yanzu zai je wuri kaza, zai je wasu wurare ko cikin unguwa ko wasu wuraren da ba nisa sosai.
Eh.
Ko zai je gona, tunda za ka ga wasu suna da 'yan gonaki wajen gari, in wajen garin ba nisa sai ya taka a ƙasa.
Haka ne. Haka ne. Eh. Haka ne.
In wasu abubuwa ne sai sannan kuma kamar yadda na ce shine akwai kayan motsa jiki na yanzu na zamani kala kala wanda zai iya sawa a gida.
Eh. Eh. Gaskiya ne. A gidansa yayi.
Akwai irin wanda zai zama kamar mai keken nan zai taka
Eh. Amma ba tare da yana tafiya ba.
ba tare da yana tafiya ba. Akwai shi ma wanda zai sa ya gudu, misali in yana so ya gudu, ƙila sai ya zama shi ma akwai shi wanda zai aje a gida zai yi amfani da shi ba tare da an gan shi yana gudu a waje ba.
Mm. Eh. Haka ne. An gan shi yana gudu a waje ba.
Duk da kamar misali ƙasashen da suka ci gaba za ka ga suna gina abin da suke cewa wuraren wasanni.
Haka ne. Eh.
Sai ka ga mutum yana da naira kuɗaɗen shi dai 'yan kaɗan, sai ya je ya biya ya shiga ya wasan shi ya fito.
Mm.
Dama duk wanda ka ga ya je can dama wasa ya kai shi ko kuma motsa jiki ya kai shi.
Haka ne. Eh, ya je motsa jiki ne haka ƙwarai da gaske. Eh.
Ƙila ko likita ya ce yayi ko kuma a'a yana son ya kiyaye lafiyar shi da sauransu.
Eh.
Ka ga hankali kwance.
Mm.
So amma dai mu ƙasashen mu har yanzu ba irin wannan ci gaba.
Haka ne.
So amma dai ya kamata ya zama tunda ba wai a ce ko ya manyanta yanzu wasa ko kuma motsa jiki ban da shi ba.
Eh.
Lallai yana da kyau ya motsa jiki.
Mm.
So amma sai ka fahimci wane motsa jiki ya kamata yi. In tafiya ne zai iya yi.
Haka ne.
In wasu ayyuka ne misali yana iya ma zuwa gona misali ya taya ma'aikata aiki.
Mm.
Ko kuma ana yi mai gini misali sai ɗan taimaka musu ko da ruwa ko da wasu ƙananan ayyukan da zai iya yi wanda zai sa jikin shi ya motsa.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Maimakon ko ya zauna ya ta kallon su ko wani abu.
Suna yi. Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan dai.
Ma'ana dai babu wata mafita dai ga wanda ma baya son irin wannan wasanni ɗin face dai ya san ya zai yi kawai ya motsa.
Eh, gaskiya ya kamata dai ya riƙa yi. Ko da tafiya ne shine tunda wanda na ce shine mafi ƙaranci.
Eh. Haka ne. Gaskiya ne.
Misali sai ya taka daga akwai abokin shi ko ɗan uwan shi ko wani abu, sai ya taka daga wuri kaza ya tafi. Ko minti 30 ko minti nawa ne ya bi gefen hanya ko cikin unguwa ko ma ina ne.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ba wata matsala tunda in an ga mutum yana tafiya dai ba za a ce saboda me ba. Kuma shi ya san hadafin da ya sa yake yin wannan.
Gaskiya ne.
Ba yana yi ba ne ba ko don wani ya ce kaza, a'a, yana yi ne don lafiyan shi.
Eh. Haka ne. Gaskiya ne. Masha Allah.
To wannan shine dai a taƙaice in sha Allah.
Haka ne. To masha Allah. To kamar da wannan masu motsa jiki ɗin haka.
Na'am.
Ya cancanta masalan a mahangar likita ya amfani da wasu ƙwayoyi haka wajen ƙara sa kuzari. Misali mutum ya tashi yana son yin tattaki ɗin sai ya zamana yana jin kasala.
Na'am.
To za ka ga akwai ƙwayoyi wanda sukan sa kuzari. To a mahangar
Eh to a'a, lallai waɗannan suna ɗan suna zai yi suna cutarwa.
likita ko wani shayi haka nan.
Mafi yawan masu motsa jiki kaman masu wasanni haka na tseral ko masu ƙwallo.
Mhm. Eh. Eh. Eh, wannan wanda suka ɗauka sana'a kenan.
Yauwa, za ka ga suna shan irin wasu ƙwayoyi.
Eh.
So yana cutarwa gaskiya.
Cutarwa kamar wace iri kenan?
Kamar misali in muka ɗauki maza, za ka ga yana hana haihuwa.
Eh. To.
Saboda za ka ga mafi yawa sinadarai ne wanda suke ƙunshi kaman abin da ake cewa androgens ko kuma hormones ne ko sinadarai ne wanda suke da alaƙa da testosterone in maza ne kenan.
Mm. Eh. Eh.
Wanda zai shi kuma testosterone ɗaya daga cikin aikin shi shine ya zama ya gina jiki.
Haka ne.
Wato wannan tsokoki da nama da sauransu wanda zai ba su ƙarfi ya zama suna sun matse ko kuma sun murɗe ɗin nan.
To. Eh. Sun matse.
To shi wasu suna shan shi.
Eh.
Wato ba ainihin motsa jikin ne ke sa jikinsu yayi haka ba.
Mhm. Motsa jikin ne ya kawo haka ba.
A'a, suna shan wani abu. To wannan yana ba da illa sosai.
Mhm. Haka ne.
To saboda haka nan bai da kyau a sha. Su kuma mata za ka ga ƙila su ma zai sa su misali kamar abin da ya shafi al'ada su za ka ga yana da illa sosai.
Mhm. Mm.
So saboda haka nan ba a buƙatan a sha irin waɗannan.
Mm. A sha irin wannan ƙwayoyi ɗin. Haka ne.
Kawai dai idan mutum zai yi motsa jikin shi to ya gane me zai yi.
Mm.
Misali in mace ce, to a cikin gida akwai aikace-aikace, akwai ayyuka da yawa dai.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To yana da kyau sai ya zama an yi ba tare da an sha wani magani ba. Shan magani wajen abun nan bai da abun nan.
Haka ne. Wani amfani.
In son samu ma misali abun da na manta shine in ma mutum zai yi ko da misali mutum zai fara abun nan, yana da kyau ma ya je ya samu likita ya ce kai, ina son na motsa jiki, wane ya kamata na yi?
Mm.
Shi likita zai iya mai tambayoyi, ya kalli jikin shi, ya kalli abun nan ɗin shi, sai ya ce to ka riƙa yin kaza ko kuma ya ba shi shawarwari misali nau'in wasanni iri kaza.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne.
Kamar ya ba shi kaman guda uku ko huɗu ya ce kana iya ɗauka ɗaya daga ciki ka yi.
Mm.
Duk zai dace da kai da kuma lafiyanka da irin waɗannan abubuwan.
Haka ne.
So yana da kyau dai, amma ba buƙata a sha magani gaskiya.
A kiyaye gaskiya. To wani abubuwa kuma ya kamata wajen motsa jiki ya zamana an kiyaye su?
To wajen motsa jiki wanda za a kiyaye kamar shine wanda suke motsa jiki da misalin kamar marathon, ko kuma wanda suke da ƙarfi, ko kuma Kamar wanda suke da yawa, kamar misali masu tsalle-tsalle da guje-guje sosai.
Marathon kamar?
So kawai abin da ya kamata su kula shine, me yake da suna, kada su yi abin da ya fi ƙarfinsu. Kada su yi abin da ya fi ƙarfinsu. Alal misali kamar ko ɗaukan nauyi misali, su ɗauki nauyin da ya fi ƙarfinsu, ko kuma ya Yawa, ko ɗaga ƙarfe, ko ya buɗe jiki, ko ya tala ƙafafuwa, ko wani abu da sauransu.
Ɗaga ƙarfe da ake yi.
Saboda illolin wannan shine zaka ga yana kawo ciran nama, yana kawo targaɗe, yana kawo wasu abubuwa. Saboda lokacin da nama tsoka ya ja, to zaka ga wani lokaci yana riƙe da ƙashi ɓangare guda, ɓangare guda ma yana riƙe da wani ƙashin. So idan aka ja shi ko wani lokaci sai kaga ko naman ya yage a tsakiya, wanda ake cewa wani lokaci da Hausa ana cewa ciran nama. Ko kuma in akan gaba ne wani lokaci sai kaga mutum ya samu targaɗe. Wani lokaci ma kuma sai kaga in naman ne ya zama yana da ƙarfi sosai, sai kaga kuma ya kawo karaya.
Subhanallah.
Sai kaga wani ɓangaren ƙashi ya karye. So waɗannan shine misali mutum ya dai ƙoƙari ya zama ya yi daidai Abin da zai iya, kada ya ɗaukan ma kanshi abin da ba zai iya ba.
abin da ya ji zai iya. Ko idan ya ji da nauyi ko kuma ya ji zafi zafi ya kamata ya bari ke.
Eh to ai akwai wani abu guda shine wani lokaci zaka ga mafiya masu yin irin wannan su ne wanda suke son ko su yi gasa, kamar ko su ci, suka ɗauki wannan dai a matsayin sana'a.
To eh, haka ne.
To ya kamata su Kiyaye.
Su kula.
Eh, in kuma misali ba ma sun ɗauki wannan sana'a ba, kamar misalin suwa suke kamar wanda zai fara, to kada ya fara da abu mai ƙarfi ko kuma mai yawa. Misali guje-guje ne, kada ya fara tun daga farko sai zama ya fara gudu, misali sai kilomita 3 ko 4 ko 5 ranar farko.
A tashin farko.
To kaga kila gobe ba zai sake iya yi ba, saboda kila ko ya ji ciwo ko kuma jikin ya mutu ko kuma ya zama dai bai iya irin wannan.
Ko ɗaya ba za a yi ba. Gaskiya ne.
To na farko ya fara a hankali, na biyu kuma ya riƙa yin a hankali yadda zai iya, sannan kuma ya zama in ya gaji ya zama ya tsaya ya huta, sannan kuma ya sani cewa shi jiki ana gina shi ne akan wannan.
Haka ne. Haka ne.
Wato ya zama, me zan kira shi, kamar misali masu guje-guje, kaga wanda zai fara, to kada ya ce cikin ƙanƙanin lokaci ko zai yi kaza ko kuma zai abin da dai kawai nake so in ce shine ya ɗaukan ma kanshi dai abin da zai iya, kuma ya a hankali. To in yi wannan insha Allah zai zama ya kiyaye, sai kuma Yau har jikin shi ya saba, in dai ya ci gaba da yi, to jikin nashi zai saba zuwa lokaci.
Kuma har jikin ya zama ya saba. Sai ya zamana Ana ƙarawa lokaci bayan lokaci.
Yauwa, ana ƙara a lokaci kamar wata 1, wata 2 da sauransu irin wannan. Sai ya zama ya danganta dai da abin da yake yi.
Haka ne. Haka ne.
So wannan dai shine a taƙaice kaman
Abin da ya kamata a kiyaye wajen motsa jiki.
yau a kiyaye. Tunda in muka ɗauki motsa jiki suna tare da haɗurra da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ma a ina ne za a yi, wurin da za a yi bai da illa sosai.
Haka ne.
Sannan ma in misali za a yi amfani ne da kayayyakin motsa jiki na bature, to ya zama an iya amfani da su, tunda wasu za ka ga suna da haɗari kila misali ko mutum ya faɗi ko kuma bai iya amfani da su ba, sai ya zama ya je ya sun ji mashi ciwo ko wani abu makamancin haka nan.
Haɗari sosai. Da ciwo. To likita, muna godiya, kusan lokaci ya yi mana halin sa.
To insha Allah.
Muna godiya sosai, a nan za mu tsaya sai kuma zama na gaba insha Allah.
To insha
Muna fata mutane za su amfana da abin da suka ji na abin da ya shafi motsa jiki. To masu kallon mu, muna fata kun ji daɗin shi wannan shiri ɗin kuma zai muku amfani. Za a amfana da abin da likita ya faɗa kuma za a tashi da shi na motsa jiki ɗin insha Allah. A nan ne lokaci ya mana halinsa. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban baƙonmu a Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.